To ba gashi ba kana ganin da, amma ka duba ganin zaka da an ce ai ga su wancan sun kashe mutum, ga su wancan sun yi rigima an biyo su, ga su wancan sun kunne jama'a da gudu a unguwa. To amma ka duba ga gashi hankalin mu a kwance yanzu, duk ga jama'a nan ka duba ga su ma hankalin su a kwance, mutanen unguwa hankalin su a kwance. Eh.
Abba, ya zaka kwatanta rayuwarka a lokacin da kake harkar daba da yanzu?
A gaskiya da yanzu ba ɗaya ba, saboda ka duba ganin fa, ka duba ga ya ce ne fa, amma ka duba ga lokacin da muna harkar nan, hukuma tana neman mu, ɗan iska suna neman muwa muna neman nema. To ya kenan?
Ma'ana babu kwanciyar hankali ke.
Ba to ya za ka kwanta lafiya? Ya za ka kwanta? Ni wallahi in dai na kwanta na gama ido na rabi da rabi yake.
Kana kawo farmaki.
Ido na rabi da rabi yake, kada a kawo mun farmaki. In ɗan iska ba su kawo mun to ɗan sanda su kawo mun farmaki.
Kuma kwana kake da makami a jiki?
Ai kullum masallaci ma yanzu da kwana jiki na wallahi. Sunana Abba Burakita, wanda aka fi sani da Abba Burakita Gwale.
Ga mu a cikin watan azumin Ramadana muna sallama da shi, kuma za mu shiga bukukuwan sallah da za a yi. Wane kiranye za ka yi ga musamman 'yan uwanka matasa domin a gudanar da shagulgulan sallah lafiya?
To ni ina kiran yan uwa da abokan arziki ga baki ɗaya, da wanda muka bari a baya ba su daina harkar gagara ba, haka ne ko ba haka ba ne? Dan Allah mu muna roƙon su su ajiye, in ba ma su ajiye ba, ita gwamnati daidai take da uban kowa. Yawwa, ni jan hankalin da zan yi ga matasa, shi wannan ƙwace fa ba abu ne ba ne, in ma mutum ya yi daidai ya san.